Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Da fatan ibadun da za mu yi a cikin wannan rana mai albarka, Aljuma'a ta babbar rana, Allah karɓa mana, Allah ka karɓi ibadojinmu, Allah ya biya buƙatunmu na alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, akasinta kuma Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu mafita, ya ba mu kariya. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani, yanzu a wannan gida mai tarin albarka ranar Juma'a muna gabatar da goron Juma'a. To ga goron Juma'a da muke ɗauke da shi, insha Allahu, sirri ne na maido abin da aka sata. Sirri ne na maido abin da ɓarawo ya sata. Insha Allah, wanda duk ɓarawo ya yi masa sata yake ainihin neman Allah ya bayyanar masa da abin da ɓarawo ya ɗaukan masa a cikin sauri, to insha Allahu a yi ƙoƙari a yi wannan sirri. Kada a bari a ɗauki lokaci. Idan sharaɗin shine in an ɗauka yanzu yanzu ka san an ɗauka, ko zuwa gobe ka san an ɗauka, to a ci gaba da wannan sirri. In Allah ya yarda, ɗayan biyu dai, shi dai ɓarawo ko ya maido kaya ko kuma ya rasa lafiyar jikin shi. Saboda idan ma ya ji hitinar ta ishe shi, da kanshi yake zuwa ya maido kaya. Saboda haka, duk wanda aka yi masa sata ya rasa yadda zai yi, yana so a dawo mashi da abin shi, to ya je ya samo ainihin barkono. Barkono. Wasu kuma suna cewa tashi, wasu na cewa tashi. To a je a samo guda ainihin 40, a guda 313. Guda 313. A zo duk guda a karanta mashi wannan ainihin abu da ake gani, sirri na tabbat yada. Tabbat za a gani gashi nan rubuce da ismai ismai. Saboda haka sai a tofa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Haka za a bi ɗaya bayan ɗaya sai an kai wannan guda 313, sai a ainihin samu garwashi. Sai a samu garwashi wanda ya ja mai ƙarfi. Insha Allah sai a ainihin tattara waɗannan abubuwa bayan an tofa ma kowanne tabbat yada kamar yadda take a rubuce daga farko har zuwa ƙarshe. To sai a ainihin jefa cikin garwashin nan. Insha Allah sai ka dawo kuma ka ci gaba da karanta wannan tabbat yada ɗin ƙafa 41. To in Allah dan kai wannan sirrin a yau, in ba a maido ba gobe ka ƙara yi, in ba a maido ba in Allah ya yarda in kai na uku, ɓarawon da ya ɗauki kayan nan ko dai ya rasa rayuwarsa ko kuma da kanshi ya je ya ɗauko haƙƙinka ya kawo maka abin da ya ɗauka. Wannan sirri mun ba da shi domin Allah goron Juma'a.
Wanda ya ji daɗi ya ma Annabi salati, kuma a yi mamu addu'a, a yi ma iyayenmu addu'a. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan. Wassalamu alaikum warahmatullah, masha Allah.